Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 12. To bari na je na gawa inna abin da kika ce. Sai kuma ta miƙe hankali tana tsaki. Kar ki ƙara min tsaki, ya ce da ita. Na maka tsakin, idan na sake me za ka yi? Ta ba shi amsa. Kawai sai ya tashi ya janyo ta ta baya, sai ta buge hannunsa. Kawai sai suka fara kokowa kamar wasan yara. Mama ta gantsara masa cizo, tsabar zafi ya sa kawai ya tura ta kan gado ya danne mata hannu. Ta lura tsaf Abba ne a samanta, ran ta yi mugun ɓaci. Ta yunƙura za ta tura shi amma ya fi ta ƙarfi. Ƙaramin mara kunya, ya ce da ita. Sai kuma ya ƙura mata ido, sai sa hannu zai taɓa ta, ta kai masa ya ƙushi. Kawai sai damƙe ta suka juya suka koma suka fara kokawa kamar wasu ƙananan yara. Da ta lura so yake kwana da ita, sai hankalin ta yi mugun tashi. Ya fara bin jikinta da kiss. Ba na so Abba, ba na so, ba na son wulaƙanci, ya ishe ka, wani irin wulaƙanci ne haka? Ko sauraron ta bai tsaya yi ba, daga baya sai ya ce, so gwade suna wancan ɗakin, idan kin ga dama ki ihu su je ki. Duka ya ƙushi, babu abin da bata yi ba, haka Abba ya biya buƙatarsa. Daga baya sai ta je zai riƙe hannunta, ta yi sauri ta warce ta shige ban ɗaki tana kuka, haka ta kulle ƙofar sai asuba ta fito. Daga ita har shi babu wanda ya sake yi wani magana har aka gama zaman makoki. Yar wala ma da take yi duk sai ta daina, har sai da ina ta lura da haka ta mata magana, amma sai ta ce mata ba komai. Da za su tafi ne ma ta ji ana zancen bikin ɗiyar mami ta biyu, wato Rufaida, wa a gidanta za a yi kamo ta, babu wanda ya gaya mata. Da alama dai abban ya san zancen, bata ƙara bi ta kansu ba bari ta je yaushe ne bikin. A ranta ta sa cewa su yi da abin da za su yi su gama, ita ba za ta ƙara shiga harkar bikin su ba. Haka suka je suka wulaƙanta ta a bikin Najuwa, yanzu kan ba za ta ɗauka ba, ta ayyana ko sisi ba za ta ba mamin ba. Da suka koma gida ma kusan rayuwarsu ta baya suka ci gaba da yi, sai dai bambancin yanzu idan ta kai shi yana amsawa. Kuma yanzu wani lokacin idan zai bata abu da kanshi yake zuwa, baya aiko Harira kamar yadda yake yi a baya. Bayan sati 3, bikin Rufaida za a yi, ana gobe kamun sai ga masu decoration sun zo. Babu wanda ya gaya mata, ta taɓa baki kawai ta koma ciki. Chatting take da Aliyu, ya je wani course da aka tura su daga office ɗinsu na sati 2. Suna matuƙar kewar juna, ba su da aiki sai chatting. Rawanta da shi tun ana jibi za su tafi gaisuwar Yakumbu, sai dai su chatting kawai, ko da Abba na zaune chatting ɗinta kawai take, su sha dariyar su, bai ko san me ake yi ba. Yanzu ta ga decoration ɗin ma ɗaki ta wuce ta kwanta, ba za ta iya da hayaniyar danginsu ba. Ko cikan ku bata ce da su ba, dan ita kanta ma ciwo yake. Washe gari ko ƴan uwa suka yi ta zuwa, mama na ɗaki ko buɗewa bata yi ba. Tana ji Abba na zuwa yana ƙwanƙwasawa har sau biyu, dai masa banza. Sai da la'asar ta yi wanka ta fesa kwalliya. Ta yi ado ne sosai da wani leshi kalar ruwan madara, ta saka takalmi da jaka da mayafi jajaye kamar ita ce amaryar. Har za ta fito sai ta ji kanta na ciwo, ta ɗauki Panadol Extra guda biyu ta sha. Ta fito tana ta baza ƙamshi. Ta fito tana ta gaggaisa da sauran mutane, Gwaggo ta ce, "Ai dan shegin wulaƙanci da san mulki irin naki shigewa ɗaki kike kika bar ma'ana. Ana ta miki magana ki buɗe kika ki buɗewa, kika bulmuƙi kamar gidan ubanki." Murmushi kawai mama ta yi, amma bata ce mata komai ba, ta gaishe su. Gwaggo ta ci gaba da mita, ina tana saka baki akan me yasa bata fito ba. Abba ko yana zaune kusa da Gwaggo yana latsa wayarsa, bai kuma sa baki ba. Ta fito da suka haɗu da suna ware da sauran 'yan uwan da suke shiri, sai a ta ga Aliya 'yar uwarsu da ta so Abba a shekarun baya har da suka yi damben nan. "Ke Abba, ina wuni, ya taro?" Ta ji kararriyar muryarta, sai a lokacin ta gane a ce Abba ne a bayanta Aliya ke gaisarwa. Ya amsa fuska a ɗaure. Sai ta san Aliya aurenta ya mutu, tana ta sanabe idan ta ga Abba. Ita dariya ma abin yake bata, bar san waye shi ba. Ta share su kawai ta wuce. Biki yayi biki, kowa yana zuwa yana ɗan rasayawa ya liƙe ya dawo, amma ban da mama. Ta samu wata kujera ta hakince tana nan ana ta gulmata ana ta zaginta. Ƙarar DJ da spikunsa sun cika mata kunni, amma sai ta kamar kowa a wajen bai damu da ita ba. Sai ta ji kamar kanta yana juyawa. Can kawai sai ta faɗi wanwar a ƙasa. Ai fata ni DJ ya kashe, hankula suka tashi, aka yi cikin gida da gudu ana kirawo Abba. Iso direba ya jawo mota, mutane sai salati ake yi. Abba ya kama hannunta ya taɓa, ya ji kamar tana numfashi. Sai kuma suka saka ta a mota, ina ta shiga tana share hawaye da Nawara da ke ta ihun anti. Abba ya ce da Nawara ta fita, ya wayo ya kalli Gwaggo da ke zaune ya ce, "Gwaggo, mu je mana." Sai kuma ta taso kamar ba ta so suka shiga mota, sai Hamdala Clinic asibitin su. Nan take aka ba mama gado, sai ga Nawara ta zo ana tana ta kuka da goyon jaririn ta, ba za ta iya haƙuri ba. Likita ya zo mata allurai, can ta farfaɗo. Aka ɗebi jininta za a yi mata tasa ta sai. "Ya jikinki mama?" In ji Inna Abu. "Da sauƙi, kaina ne yake juyawa." Ta ba ta amsa. "To ki shiru ki kwanta," in ji innar. Abba ne tsaye akan ta amma bai ce komai ba, sai ya juya zuwa wajen da likitan yake neman sa kan maganar jikin nata. Gwaggo ta ɗan ja tsaki ta fice daga ɗakin tana cewa, "Langwai ne fa, wayan a kashe mata kuɗi." Ba da wanda ya tanka mata. "Zan yi fitsari, fitsari zan yi."
Ina da Nawara ne suka kama ta suka kai ta banɗaki. Abba ya shigo ya tsaya. Wata nurse ta ce da shi suna banɗaki. Ya ɗan yi jim, sai kuma ta zo ta ce da shi ya zo in ji likita. Ya ƙara fita. Da ƙyar mama ta yi fitsarin, ina ce ta mata tsarki, ga ta da nauyi suka kasa ɗaga ta. Ko mu kira Abba ya ɗaga mana anti, za ki iya riƙe ta na je na kira shi? Ina ta riƙe ta. Nawara ta fito neman sa baya nan, Gwaggo ce ta ce mata yana wurin likita. Ta kuma komowa ban ɗakin, haka dai suka cicciɓo ta su biyun kamar za ta faɗi. Suna shigowa ɗakin, Nawara riƙe da kafaɗarta ta dama, ina tana ta hagu. Suka ji an banko ƙofa an shigo, Abba ne Gwaggo na biye da shi a bayansa. Mama ta ɗago idanuwanta da take jin nauyinsu suna juyawa saboda jiri. Abba ne ya ƙwala mata wani irin kira mai gigitarwa. Mama, mama, mama! Menene? Ina tambaya tana dafa ƙirji. Abba bai amsa ba. Kuka kawai yake yi. Wani irin kuka yake mai cin rai. Gwaggo ma tana bayansa ita ma kuka take yi. Sai kuma ya taho da sauri inda mama take, ya faɗa a gabanta. Sai kuma ya riƙe ƙafafuwanta ya ƙanƙame su yana kuka. Ɗaki sai ya rikici. Sai kuma ya miƙe ya rungume ta, ya koma ya rungume inna, ya kuma koma ya rungume mama. Ya raba ta da hannunsa inna, ya ƙanƙame ta tana jin ɗasar hawayensa a kafaɗinta ya ce da ita, Mama, we are having a baby. Mama ta juya a hankali akan makeken gadon ɗakinta. Zuciyarta ce tana tashi. Babu abin ta sa a bakinta sai ruwan shayi tun ɗazu. Ko ta ci wani abu ma ba zama zai yi ba sai dai shayin nan. Babu yadda ba a yi da ita ba ta ci wani abu, amma sai kuka kawai take yi. Idan ma ta ci wani abin ta san ba zama zai yi ba. Hawaye ya jiƙa filan da take kai tana mamakin rayuwa. Ita ta san bata da wani buri a rayuwarta sama da a ce ta ga ɗan kanta. A ce yau wannan halittar za a kira ta da tata, ita ko yaya za ta ji? To sai gashi ranar ta zo mata cike da ruɗani da kuma rikitarwa. Kukan da Abba ke yi shine ya ƙara ruɗa ta. Ta san shekara da shekaru bata haihu ba kuma bata damu ba, amma Abba ya fi ta shiga damuwa. Kai Abba yana son yara, ta san wannan ta masa wannan shaidar. Kamar ma babu abin da ke so a duniya sama da yara, domin ko almajirai ya gani akan hanya zai tsaya ya ba su kuɗi. Bale a ce ya ga mabaratan nan mata masu goyo, haka zai faka ya ba su kuɗi ya ta musu faɗa ce su koma gida. Idan ta gaya haka sai kawai ta taɓa baki, ko za a rantse a ce ba shi da kirki babu wanda zai yadda. To yau Abba na kukan ta samu ciki, amma bai san ita kukan me take yi ba. Ita bar taɓa samun ciki ba, balle ta ga yadda ake yi. A cikin kwanakin nan ya kamata a ce ta ga al'adarta, da ta ji shiru sai ta zata sai washe gari za ta gani. Kai ita kwata-kwata ma nan tunanin bai zo mata ba. Ta san tabbas wani abu ya shiga tsakaninsu da Aliyu a ranar haɗuwarsu ta ƙarshe, kuma bata fasa bashi kwaroron roba ba. Har ma bayan nan ne ta yi nishaɗin yin rawar waƙar Brick and Lace da aka nuna a wata tashar TV. Tana son waƙar sosai, Love is Wicked. Ana yin ta a lokacin suna makaranta. Kawai da ta ji ta a ranar sai ta ji tana so ta taka, har Aliyu ma yake ce mata, "Yau rawa ke ji ne? Dama kina rawa?" Kawai sai ta ƙirƙire da dariya, kunya ta kama ta, ta rufe fuska da tafukan hannayenta. "Ah, ki rawarki," in ji Aliyu yana mata dariya. "Tana miki kyau, komai naki mallaki yana yin kyau." Sai kuma ranar ta san Abba ya kwana da ita kwana 2 a tsakani. Ita kamar san me za ta kira hakan ba, yaushe rabanta ma da shi. Abin ya zo mata ne kamar tsautsayi. Ko da suka shigo gida, tunaninta shine ta zubar da cikin nan. Domin da ya jawo mata kokonto a ranta, gara kawai ta zubar da shi. Sai kuma ta kwana tana tunani da ta ga Abba na shige da fice kamar ya bata ransa, sai ta sake wani tunanin. Ta shekara 17 tana neman haihuwa, a ce yau ga ciki ta samu kuma ta zubar. To ya sunanta kenan, anya kuwa? Shin ba Abba da take nema ba ne yake nan da ita akan kawai an sanar da shi tana da ciki jiya jiya? Idan kuma wannan ne lokacin da Abban zai so ta kula da ita fa. Shekara da shekaru tana neman haka, ta masa adalci idan ta zubar? To amma Aliyu fa. Kai cikin nan ba zai taɓa zama wani Aliyu ba, ba su taɓa kwanciya ba tare da kariya ba. Abba kuma wataƙila rabon bebin ne yasa abin da ya faru a mutuwar Yakumba ya faru. Aliyu, Aliyu, Aliyu. Shi ke ƙara a cikin ƙwaƙwalwarta. Ranta yana raya mata cewa, ke mace ce mama, menene amfanin ƙwaƙwalwarki? Menene amfanin kaidinki? Burin rayuwarki na neman cika, har yaushe zaki bari wani kokonto ya hana? Ki wani abu akai. Sai kawai ta ci gaba da saƙe-saƙe. Ta san ya kamata ta yi wani abu akan Aliyu. Yana burge ta, yana cikin ranta. Yana sawa ta tuna cewa ita mace ce da ya kamata a so ta ai da take so a so ta. Yana biya mata buƙatunta. Yana sauraron ta ya ji kukanta. Yana rarrashinta a matsayinta na ɗiya mace. Ta sani rabuwa da shi tamkar rabuwa ne da wani sashe na rayuwarta, to amma sai ta tana da zancen shi na ƙarshe. Ki bar shi mama, ki bar shi zan aure ki. Abin da ba zai yiwu ba ne Aliyu, abin ba zai yiwu ba.
Ta gaya wa kanta, hawaye na zubo mata, kamar lokaci yayi da za ta rabu da Aliyu. Mama, mama! Ta janye bargonta ta buɗe idanuwanta a hankali. Abba ta gani tsaye yana zuba mata ido. Da gani wanka ya yi ado fes da shi, dama da wuya mutum ya gansa ba a cikin tsafta da ado ba. Ya zira wayarsa aljihu. Tun da na shigo kina ta bacci, wani irin bacci ne haka? Muryarsa a tausashe. Har za ta yi tsaki sai kuma ta juya za ta ja bargonta, ya riƙe. Na ya samu waje a bakin gadon ya zauna yana mai riƙe bargon ya ce, Ya da haka kuma, ina miki magana za ki juya ki kwanta? Ga abinci can an shirya miki, baki cin abinci, ki tashi ki wanka da ruwa mai zafi, ba sai ki ji daɗin jikinki ba? Ji ta zuciyarta tana tashi, bakinta ya cika da yawu, tun shayin da ta sha da daddare sai ta ji shi yana taso mata. Tana son gaya masa maganganu amma ta kasa. Ta yunƙura za ta miƙe ta shiga banɗaki, shi kuma ya riƙe ta. Tunaninsa ko tashi za ta yi ta bar masa wurin. Ta ja ya ja ta ce, Amai! Kafin ta ƙarasa ta wanke masa jiki da amai ba na wasa ba. Sai ta amayar da abin da ke cikin ta tas, ta ci gaba da yunƙuri, babu abin da yake ce mata sai sannu. Ya cire rigarsa ya ajiye. Tashi mu je toilet, ya ce da ita. Kira min inna. Ni menene amfani na? Ya faɗa yana miƙar da ita tsaye. Ita ta yi galabaita ma da ko musu ba za ta iya yi ba, haka ya tallafe ta suka shiga ban ɗaki. Shi ya mata wanka ta brush, ya ɗaura mata irin rigar nan ta wanka, ya riƙo ta suka fito. Mu je ɗaki na, ya ce da ita. Ba inda zan je. Mu je ɗaki na mana mama, na samu na canza kaya. Su wani sai so su gyara ɗakin, it looks terrible. Kin yanzu a nan za ki iya kwanciya? Za ta yi masa gardama suka ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Waye? In ji Abba. Inna ce, dama tana gidan tun jiya Abba ya hana ta tafiya. Shigo inna. Ya ce da ita, duk da irin hararar da mama ke wurga masa na ganin shi daga shi sai singlet sai dogon wandon shadda, ita kuma gata da rigar wanka. Ko da na ta murɗa ƙofa ta shigo sai ta ɗan yi tiris ta ce, A'a to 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 to, bari na jira mamar a waje mana Abba. A'a ki shigo mana inna, amai ta yi, kuma ba ta son cin abinci, ko ta ci ma baya zama. Shi ne na ce mata ta koma ɗaki na a samu a gyara nan ɗin saboda aman. Haka suka koma ɗakin nasa, tana zuwa ta kwanta a kan gado, ya kashe AC ɗin ɗakin ya buɗe tagogi don iska ta samu ta shigo ko za ta ji daɗi. Ta tsaya kawai tana kallon rashin kunya irin ta ɗa namiji. Haka ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Abba ya zo ya dame ta tashi ta ci abinci, ya zubo mata abinci yana ƙoƙarin ya bata a baki. Kawai sai ta fashe mishi da kuka. Ta yi kuka ta yi kuka, ya tsaya kawai yana kallon ta. Ya sa hannu ya rarrashe ta, ta kai masa duka. Ya riƙe ta ta cije shi, ta yaƙushe shi, ta hantare shi da ƙafafuwanta. Ya riƙe ta kawai bai ce mata komai ba. Ta dube shi tana hawaye. Why, why? Me yasa ka min haka? Me yasa ka yadda ni? Sai yanzu Abba na zama mutum a wajenka. You let me, ka ƙyale ni, ina wandering kamar mara gata. Sai yanzu, sai yanzu. I'm so sorry, ki yi haƙuri. Amma ki a hankali kar abin da ke ya shafi bebin mu. Ki gane mama, bebin nan shine rayuwar mu. Idan babu shi nasabar mu ta ƙare. Me za mu nuna a ce shine namu? Ya kike so na yi? Na ƙara rayuwata a nema na tara dukiya, ranar da na mutu rayuwata ta ƙare? Sai dai fa a rarraba wa dangi da za su iya mantawa da ni. Na mutu babu wanda za a kalla a kira shi da nawa? Babu wanda za a kira shi da sunana a ce shi ne ɗan wane? Ya za a yi a tuna da ni? Shin mama ba za ki gane ba? Muryar tana rawa yake yin magana. Sai kuma aka ce maka ni ce na hana ka cikar burinka. Ni ce na hana ka ko Allah ne bai yi ba. Ka wulaƙanta ni akan abin da ni ban yi ba. Ta faɗa da ƙarfi. Sai ya kalli ta kawai. Sai kuma ya zame ya kwantar da kansa akan cinyarta. Fuskar shi tana fuskantar shi cikin. Ki min komai mama, amma ki min alfarma ita kaɗai nake so ki min, ki haifa min ɗana. Ko bayan sati 2 mamaki ya kasa barin mama. Kullum sai Gwaggo da baba sun zo sun duba ta. Haƙorin Gwaggo a washe, ba ta taɓa ganin irin wannan sakin fuskar har da ita a tarairayan mama da gaya mata yadda za ta kula da kanta. Sa'an mami da sauran 'yan gida sukan zo, ba za ka taɓa cewa sun nuna mata tsana a baya ba. Ita abin ma ya fara ba ta tsoro. Har Gwaggo ce take faɗa wa wani irin abubuwan da ya kamata a dafa wa mama, ta ce wannan ta ce wancan. Sai gashi suna hirarrakin su da inna akan haihuwar kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Dama tana Abba ya ce da inna ta dawo gida, daga ita har Abban ta rasa waye ya fi nuna mata kulawa. Sai su raba dare suna hira, wani lokacin maman har ta barci ta ba su ana. Ranar nan ta yi barci sama sama a falo sai take sauraron hirar tashi da inna. Ai inna Abu, idan mama ta haifi mace sunan ki zan saka.
Tana jin sanda innan ta dafa ƙirjinta cikin mamaki ta ce, "Kai Alhaji Abba, ni ɗin kuwa? Ina ce ko za ka saka sunan Hajiya Sa'a? Ka kar a samu matsala." "Sunan ki zan saka." Shi ne kawai abin da ya ce. Ina ko har da guda tana sakawa Abba albarka. Ma mamaki ya ishe ta. Tana tuna cewa ta taɓa jin Abba ya ce wa da Gogo zai saka sunanta, abin ya canza kenan. Can kuma sai ta ji ya ce, "Ai ko ina ni na fi son mama ta haifi namiji tunda ba mu taɓa haihuwa ba, zan saka masa sunana." Tana jin dariyar inna da Abba sosai kamar ma har ta haihu saboda farin cikin da suke yi. Dama can akwai shaƙuwa a tsakaninsu, ba ta jin tun aurensu akwai wani abu da yake haɗa inna da Abba sama da alkhairi. Yana mutunta ta kuma yana mata hidima sosai. "To ai ka kai rashin kunya tun daga ya sani. Ba za ka saka sunansa ba sai ka saka naka, babu kara?" "To ai ne san wahalar da na sha kafin na samu ɗa. Samun yaron ba abu ne mai sauƙi ba." Mama ta ji kamar ta tashi ta mangare shi saboda takaici, wai in ne ke gaya wa zancen nan ko a jikinsa. Ita bacci ta abinci ta ƙyale su suka ci gaba da hirarsu da ba ta ƙarewa. Ta tuno messages ɗin Aliyu da ya bar mata a WhatsApp cewar ya dawo. "Mama, na ji ki shiru, hope lafiya, yaushe za mu haɗu?" Ashe ma ya daɗe mata message ɗin da yake yanzu wayan ma ba ta iya ɗauka. Haka ta ga messages ɗinsa rututu. "Mama, hope lafiya. Are you okay? Na dawo fa." Shiru? Shirin ya yi yawa. "You are not picking my calls." Sai ta rasa me za ta ce. Can kuma sai ta yi mishi reply. "Ba ni da lafiya ne, an kwantar da ni a asibiti, that's why ka ji shiru." "Subhanallah, yaushe, when? You never told me, can I come?" "No, not safe." "Okay then, but I need to hear your voice. Call me when you are alone." "Okay." Tana ta tunani. Ya kamata su yi magana tare da shi, amma tana tsara abin da ya kamata ta gaya masa ne a zuciyarta. An yi sati ɗaya da haka, Mama tana ta neman hanyar da za ta fita. Ga Abba yanzu ya rage tafiye-tafiye, kuma ko baya gida har zai kira ta a waya. "Yaya jikin?" Haka yakan tambaye ta. "Kin ci abinci? Kar fa ki aikin komai, kin san likita ya ce ki daina yawan zirga-zirga. Kin sha magungunan ki? Ki sha maganin ki mama. Me kike so ki ci? In to miki da wani abu? Idan kina son wani abu ki ce uwan ta dafa miki, kin ji?" Tun mama na share shi har ta soma kula shi. "Ki faɗa min abin da zan tawo miki da shi." Sai ta faɗa. Wata ran kuma ya ce, "Ki ce uwanta girki iya su kaɗai kawai da ina mu za mu fita." Sai ta ce, "Ni ba inda zan je." Sai kuma ya ce, "Za ki je mana mama." Haka rana ya dawo ya tada tana naɗa akan gado. Ya zuge labulayen ya kashe AC ya wangala ƙofofin durowa ɗin kayanta. Ya yaye bargon da take kai ya ce, "Tashi tashi mama, baccin nan ya isa ka, kin cika kasala. Tashi mu tafi, ina kike son mu je?" Duk sai da ta dinga yi haka ya saka ta miƙe ya zaɓa mata wasu kaya daga cikin kayanta. "Ki saka wannan, za su yi kyau. Kafin nan ki yi wanka ko sai ki ji daɗin jikinki." Ita mama dan mamaki ma ba ta da bakin magana. Haka ya ja ta suka shiga ban ɗaki. Ya cire mata kaya ya sakar mata shawa. Maimakon ya fita sai ta ga cire kayan shi ya shigo cikin shawa, ruwa mai ɗumi yana dukansu. "Ka fita, ba na so." Kamar bai ji ba sai ya haɗe bakin shi da nata, mama sai ta ji kanta ya fara juyawa. Rabon da ta fuskanci irin wannan soyayya daga Abba ta manta. Tana ganin tun farkon auren su ta manta da shi a wannan ɓangaren, sai dai memories kawai. Yanzu da yake bin jikinta ɗaiɗai tamkar ruwan shawan nan sai ta ji kamar ta kama da wuta. Kamar yana kwanto koren take tunanin ta binne a zuciyarta nashi. Sai ta ji hawaye yana zuba. Kamar akwai bambanci tsakanin ɗumin su da kuma na ruwan ɗumin da ke fita daga idanta. Wanda ya sa bakinsa a fuskarta sai ji ɗanɗanon gishiri-gishiri. "You are crying." "Because you hurt me, you broke me." Ta faɗa tana furzar da ruwan bakinta. "Then I'm so sorry. I'm so sorry for everything. Ina ma zan goge komai mama, da na goge danki. I'm so." Sai kuma ya ruɗe. Suka kama soyayya daga banɗaki ne ya ɗauko mama suka da dogo kujera resting chair, idanuwansu kamar sun rufe a begen junansu. Ya tashi ya saka makulli a ɗakin, ya saki labulaye, ya kuma raruma mama suka koma ƙasa kan lallausan kafet ɗin da ke ɗakin. Daga baya suka ƙara koma kan gado suka koma banɗaki. A ranar da Abba ya ji shi kamar ranar ya aure ta. A ranar ne ta ji kamar ranar ta taɓa sansa. A gefe Aliyu yana ta kiran wayarta so babu adadi bata amsa ba. Ko da suka koma ɗaki, Abba ya kwantar da ita akan gado ya raɗa mata a kunne. "Let me not hurt my baby." Sai mama ta yi murmushi kawai ta juya gabanta yana faɗuwa. So take ta tsuguna ta roƙi Allah ya gafarta mata da cewa ɗan cikin nan na Abba ne. Broken pieces ɗin rayuwarta ne take ganin suna samun gurbin zama kamar wasu wasan puzzles. Kowane abu ya shiga gurbinsa saura ɗaya tal, Sai ya mata waiwaye a gefen fuskarta, ya gangaro zuwa wuyanta da damatsin hannayenta. Ki yafe min, mama. I'm a changed man now. Na canza, mama. Babu wani buri da nake so illa in ga mu ya zo lafiya, mun zama one good family. A wace ƙasa ma ke so ki haihu? Mama ta numfasa, rabin hankalinta na ga tunani, ta ce, "Nan ma yayi. A wace ƙasa ke so mi shopping?" Ko ina ma yayi. Ki faɗa min, ni kuma zan cika miki. Ka zauna a haka, kar ka sauya, ka zauna a haka. Ba zan ƙara sauyawa ba, ba zan ƙara canza miki ba.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Ma saurare, duka-duka anan za mu dakata. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.